Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta shammaci ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, inda ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ɗin da ci 3-2 a filin wasa na wato Emirates, inda aka yi ba ta kashi tare da yin kare jini biri jini. Kuma a ƙarshe ƙungiyar ta Arsenal ta tsira da maki 3 a wannan kara da suka yi. Bayan nasarar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta samu akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Wolves, ko shakka babu Arsenal tana sane da cewa dole sai ta doke Manchester United kafin ta mai da tazarar maki 5 tsakaninta da ƙungiyar ta Manchester City. Kuma ko shakka babu Arsenal bata bada kunya ba, inda ta doke Manchester United din da ci 3-2. Kuma a gani na ƙungiyar ta fi taka rawar gani a wannan karawa ita ce ƙungiyar da ta samu nasara, kuma Arsenal din ta cancanci kwasan maki 3 a wannan kara da ta yi da ƙungiyar ta Manchester United. Ko shakka babu Arsenal dai a halin yanzu a iya cewar ta ƙara ba da wasu bayanai ne dangane da yunkuri da take na lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, yayin da halin yanzu ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City ne kaɗai ƙungiya ɗaya tilo da za ta iya cewar tana shirye don ganin ta ci gaba da goga kafaɗa.